الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، hadaran Shu'ara'ul Islam, على رأسهم babban jagora, sahibul himma, Sayyidi Yusuf Sharif, da sauran wanda muke tare da su a wannan waje mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan haka, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zaɓe mu, ya sanya mu masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim. Kamar yadda aka sani, kullum muna magana mukan ce maulidi shine babban university da ake karanta halaye na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wa'inda ba sa son a koyar da halaye da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yaƙar maulidi. Mu kuma muka ce a'a, mu fa maulidin nan babu wata munasaba a musulunci kamar munasabar da ake taruwa a karanta halaye na manzon Allah da ɗabi'u na manzon Allah da kuma ladabi a janabin manzon Allah, musamman a wannan zamani da muke ciki, zamanin rudani, zamanin fashi na addini, wanda ba abin da ake koya wa mutane sai rena manzon Allah, sai rena iyalan gidan manzon Allah, sai rena masu yabon manzon Allah, sai rena masu ganin girman masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ladabi a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda yake samamme tun zamanin sahabbai. Su sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su sun zaɓi abinda manzon Allah yake so ma akan abinda suke so. Sayyidina Umaru, an san dai waye Sayyidina Umar, wanda shine wanda aka fara cewa Amirul Muminin, wanda na sha gaya mana, manzo Allah yana cewa Sayyidina Umaru shi fa shaidan baya hada layi da shi. Idan shaidan ya biyo hanya, in ya ga Sayyidina Umaru sai ya ce, "Kai, abun ba zai haɗu ba, an samu matsala," sai ya juya, sai shi ba zai haɗa hanya da shi ba. Wanda tsaban jajircewan shi a wajen ganin sai an tabbatar da gaskiya, sai an yi adalci, manzo Allah ya sa mai suna, yana ce mishi Abu Hafsi. Ma'anan Hafsi ɗin nan zaki ake nufi, wai shi uban zaki ne a zafi. In an kauce wa gaskiya, to zafin da yake da ya fi zafin da zaki yake da yayin da yake jin yunwa ya ga nama. Sai na Umaru kenan. Don na ji wani malami yana fassara Abu Hafsin nan, wai yana cewa wai baban Hafsa. Abu Hafsi aka ce, ba Abu Hafsa ba. Ya kamata a gane wannan saboda tsananin da Sayyidina Umaru yake akan gaskiya. To amma Abbas Ibnu Abdul Muttalibi, wanda yake babba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya zo ya bayyana musuluncinsa, Sayyidina Umaru ya ce masa, "Abbas, wallahi ni na fi son musuluntanka fiye da musuluntan babana Khattab da ya musulunta." A wannan lokaci ya gaya masa, ya ce, "Wallahi na fi son musuluntan ka kai Abbas, babban manzon Allah, akan musuluntan babana." Aka ce, "Don me?" Ya ce, "To ai Manzon Allah ya fi son musuluntanka akan musuluntan babana. Shi yasa ni kuma duk abin da manzon Allah ya fi so, ni ma na fi son shi. An gane wannan karatu? Wato abin da manzon Allah ya fi son sa, to ana son kai mumini ka fi son wannan abun, ko da ko wannan abun babanka ne shi, ko da mamanka ne shi. Kuma haka aka zo ana raba ganima, ko an ce ana raba wani kuɗi wa sahabbai, kowa za a bashi salarinsa. Akwai ɗansa Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab, wanda tare suka musulunta da babansa a Makka, suka yi hijira zuwa Madina tare da babansa Sayyidina Umar din, wanda yana daga cikin manyan sahabbai shi ɗansa ɗin, kuma sahabbai masu ilimi, wanda ma aka ce yana daga cikin abadila. To da ya zo zai ba shi salarinsa, sai ya ba shi 3,000. Akwai wani sahabi kuma ana ce mishi Usamatu bin Zaid. To akwai ɗansa, shi kuma sai ya ba shi 4,000. Sai ɗan sai ya ce wa Sayyidina Umaru, ya ce, "Ya amiral muminin, ta yaya za ka fifita wannan a kaina? Ya riga ni musulunta ne, ko ko baban shi ya bi babana ne?" Sai Sayyidina Umaru ya ce, "A'a, bai riga ka musulunta ba, ko baban shi bai bi babanka ba, amma abin da ya sa na yi haka saboda manzon Allah ya fi son baban shi akan babanka, ko manzon Allah ya fi son sa shi dan babansa akan kai, shi yasa na fifita shi akan ka." To kaga iya wannan hadisai guda biyun in ka kalla, zaka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su kullum suna zaɓen abin da manzon Allah ya fi so, sai su fifita shi a wajensu fiye da kowanne irin abu na rayuwarsu. Kamar yadda Sayyidina Umaru ya fifita babbansa Abbas akan babansa. Don me? Dan manzon Allah ya fi son babbansa akan babansa. To saboda haka abun tambaya a kai, shin kana ganin akwai wani mutumin da manzon Allah ya fi son sa akan ahalul baitinsa? Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, sai ka ji wa'yansu suna da'awan cewa ai mu in son annabi ne ba a kai mu ba, amma suna yaƙarta, suna yaƙar 'yan gidanta, suna zaginta, suna zagin ahalin baitinta. To kaga wannan zai tabbatar maka da ƙarya suke yi, domin in suna son su to za su so su kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Sannan kuma duk kamar yadda kullum nake faɗa, duk wanda kaga ya rena ahalin gidan manzon Allah dan wuta ne. Manzon Allah ne ya faɗa a hadisin da Dailami yake riwaya a cikin Musnadul Firdaus, da Ibnu Adi ya ruwaici wannan hadisin, yace manzon Allah yace, "Man abghadana ahlal baiti fa huwa min ahli an-nar," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya ƙi mu, ya ƙi ɗaya daga cikin mu, mu ahlul baitin manzon Allah, yace to dan wuta ne. A wani guri ma manzon Allah a wata riwaya cewa yayi, "Man abghadana ahlal baiti fa huwa munafiqun." Wanda duk yake kiyayya da ahlul baitin mu, yace to shi to munafiki ne. Maulana Sheikhul Islami da ya kawo wannan hadisin sai ya ce wannan hadisin yana ƙara ƙarfafa maganan wannan shahararren sahabin nan Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda yake cewa, "Ma kunna na'rifu al-munafiqina illa bi bughdihim Aliyan." Yake cewa wallahi ba ma gane munafukai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da sai masu kin Sayyidina Ali. Da mun ga wanda yake kin Sayyidina Ali, to muna jiran aya ta sauka ta bayyana nifaƙar shi.
Da ya manzo Allah sallama ya gaya wa Sayyidina Aliyu a hadisin da Muslim yake riwaya a cikin Kitabul Iman, yake cewa: "Innahu la'ahadun nabiyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wala yubghiduni illa munafiq." Yake cewa haƙiƙa a alƙawali ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mini, yake cewa babu mai sona sai mumini, babu mai ƙina sai munafiki. To wanda kaga ya ƙi Sayyidina Ali munafiki ne, wanda ya ƙi Sayyida Fatima munafiki ne, wanda ya ƙi Hassan da Husaini munafiki ne, wanda ya ƙi zuri'ar su har ila yau ɗin nan sunan shi munafiki kuma dan wuta. Saboda dalili kuma shine munafiki mai Allah ya faɗa akan munafiki? Ba Allah cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar ba? Munafukai su ne na ƙasan ƙasan wuta. Kaga da aka zo ba da labarin kafirai sai aka ce su ‘yan wuta ne, amma ba a ce su ne na ƙasan ƙasan wuta ba. Ma'ana jefa su za a yi aghlalan wa sa'ira, a tattara su a wurga a wuta. Shi kuma munafiki sai an tona ƙasa ƙasan sai a sa shi ƙasa ƙasan, fi darkil asfali minan nar, a can cikin ƙasa za a sa shi. Me yayi? Sallah ya daina? A'a. Azumi ya daina? A'a. Hajji ne baya yi, ya tara kuɗaɗe? A'a, ba wannan yayi ba. Ai ya ƙi manzan Allah ne. Manzan Allah ya ƙi, eh, saboda ya ƙi ahalin manzan Allah. Saboda haka duk mai son ka zai so gidanku, duk mai son ka zai so ‘ya'yanka, duk mai son ka zai so danginka, duk mai son ka zai so masu son ka. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka da muka zo nan mun ji ana karanta mana shi'iri na yabon waliyin Allah, jinin Sayyida Fadimatu Zahra alaiha salatu wassalam, a shugaban sufaye, Jami'ul Asrar, wato Shehu Ahmad Abul Fathi radiyallahu anhu arda, wanda iya ka kalle shi ma kaɗai ya ishe ka. Ka kalle shi kawai a nuna maka shi, ka kalle shi kawai ya ishe ka. To wai kai da ka kasa gane waye ne Shehu Abul Fathi, wai kai ne kake son ka gane Shehu Ibrahim? Don Allah, don Annabi, mu kalli wannan magana. Wanda fa ya kasa Shehu Abul Fatahin nan fa, in aka ce maka waye shi, bari ne mu shiru kawai. Wato in ka kalle su ba za ka gano cewa Shehu Ibrahim duniya ba ne, ajiyar Allah ba ne, sai ka kalli waye Shehu Abul. To abinda kuma ga wani misali mai sauƙi, mai sauƙi. Duk duniya a yanzu, duk duniya a yanzu, ko mutum yana so ko baya so, babu wanda ya kai Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ilimin hadisi.
Babu.
Babu wanda ya kai shi sanin fannona daban-daban na ilimi.
Haka yake.
To yana daga cikin renon Shehu Abul Fatih. Shi kuma Shehu Abul Fatih waye?
Yes.
Renon Shehu Ibrahim. To kai da wayannan zaratan gwarazan suke gaban ka, ka kasa gane su, wai kai ne za ka yi ganganci ka je ka ce wai za ka je wajen Shehu Ibrahim?
Oh.
Wai har ma ka ji wai wasu wai suna buga ƙirji suna cewa wai su Annabi kawai, su ba ruwansu da Shehu Ibrahim.
Santa.
Wallahi wanda suke ƙoƙarin tafiya wannan hadaran, kamun barawo za a musu. Kai shiga gida ba ta ƙofa. Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha. Ku shiga kowanne gida za ku shiga, ku shiga ta ƙofa. To hadaran manzan Allah su Shehu Ibrahim ne a wajen, ko munkiri baya so.
Ya ji.
Yana cewa iza iltafata alhadi ilayya fa innahu yughatti dhalami nuruhu wal haqa'iq wa yulhiquni bis sabiqina takarruman Yufakiru bi fi jam'ihi wa yu'aniqu wa yasma'u minni dhikrahu wa madihahu, wa yasma'u minni dhikrahu wa madihahu. Abin da yake faɗa, yake cewa manzo sallama har za a kai inda za a tara mazaje ya saurari yabon manzon Allah sallama daga wajen Shehu radiyallahu anhu. A lokacin akwai as-sabiqina suna a wajen, wanda suka rigaya suna wajen, amma za ta da Shehu ya yabo. Amma a wannan lokacin, saboda gata da Shehu ya yi mana, sai ya gaya manzon Allah: "Aqulu lahu sahabi wa ahla mawaddati." Sai in gaya wa manzon Allah, ya manzon Allah, to akwai sahabbaina da masoyana, sahabbaina da masoyana, ya manzon Allah, ya za a yi? Manzon Allah sai ya ce: "Udkuru sabal kadimi tusabiqu." Kai, dukkanin sahabban Shehu Ibrahim da masoyansa, ku shigo, ku yi rige-rige ku shigo. Da wanda suke da ta'alluki da Shehu ma radiyallahu anhu za su je ranar tashi alkiyama, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Barentana wanda suka yi ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim in ka kama shi, hadaran manzon Allah zai kai ka. Shi Shehu Ibrahim bai da abu nashi, komin shi na manzon Allah ne. Babu wani abu nashi da yake bantu da shi, komin shi na manzon Allah ne. Duk motsinsa, duk karantarwan shi, duk abin da manufofinsa ga baki ɗaya irin manufofin manzon Allah ne. Shi yasa shi Shehu Ibrahim ba zai kawo maka kowa ba sai manzon Allah, ba zai nuna maka kowa ba sai manzon Allah, ba zai koyar da kai komai ba sai manzon Allah. To yaya za ka yi ka san manzon Allah in baka bi su ba? Dole sai ka bi su, dole sai ka bi su. Saboda haka mutane su daina damuwa da maganganun munkirai wanda ba su ma san addininsu ba, ba su ma san menene dan me Allah ya halicce su. Kana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a zo ana sa maka shubha, kai da kake yabon manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fa shi yake gaya wa Hassanu bin Sabit, yana cewa Hassanu mai da musu raddi. A wani riwaya ma yana cewa Allah fa yana ƙarfafa Hassanu ne da Jibrilu. Jibrilu ake turo masa ya ƙarfafa shi in ya tashi mai da raddi. Yake cewa wallahi Hassanu, zafin baitukanka ya fi zafin takobi a wajen kafirai a wannan lokacin. Ni da kai idan mu sha'irai ne, shi'iri nawa muka yi muna raddi ga masu cin mutuncin manzon Allah? Kaga an baka makami wanda zaka yi wa hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. An baka dama wadda zaka kare mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da kullum muke magana a kai, muka ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya ce a bi shi, sannan kuma shi Allah babu wani abu wanda ya keɓance sa ya ce wai shi kadai kawai za a bi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai da wani abu guda ɗaya nashi wanda babu manzon Allah a ciki. In kana son Allah, ka bi manzon Allah. Ko me kake so, bi manzon Allah. Babu wani abu wanda Allah ya keɓe ya ce babu manzon Allah a ciki. A ce ma ga wani abu guda ɗaya wanda Allah ya keɓe shi ya ce wai banda manzon Allah a ciki, a babu. In Allah kake so, bi manzon Allah. In tsoron Allah kake so, bi manzon Allah. In yardan Allah kake so, bi manzon Allah. In rahamar Allah kake so, bi manzon Allah. Ko me kake so, Allah bai da nashi shi kadai. Shi Allah bai san kowa ba, manzon Allah ya sani. A bi manzon Allah kawai. Allah yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah me fattabi'uni wa man yuti Allah wa man yuti rasula me faqad ata Allah." To yaushe ne za a zo ana rena ma hankali?
Ana ce maka ai Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, saboda haka ba a neman taimakon manzon Allah. Kai munkiri makiyin manzon Allah, in baka neman taimakon manzon Allah kar ka nema. Mu dai mun san ana nema ko muna nema. Mu mun san muna nema. Bara ko bariya wanda ya kawo wannan shekantakar shedanci ya zo ya ce ba a neman taimakon manzon Allah, muka yi ta mai raddi a social media. Amma daga ƙarshe Allah sai ya nuna wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga wani mutum ɗan shirin fim ne, ko ba haka ba? Waye ne? Ali Nuhu ko? Ya fito ya yi waƙa ya ce waye zai baka, haka ya faɗa ko? Wa ke bayarwa banda manzon Allah? Saboda shi ba jahili ba ne irin wancan, shi ya karanta Sahihul Bukhari, ya san manzon Allah, Allah ya ce, Allah ya gaya manzon Allah, Allah ne mai bayarwa, manzon Allah ne alqasimu, wallahu huwal muti. Manzon Allah shine alqasimu. Allah shi ke zumburowa ya turo su, in suka zo sai su zo kan manzon Allah ya kwararo su gaba ɗaya. Manzon Allah shi yake imdadi da su. To wanda shi ke bayarwa shi kace baka neman taimakonsa. To Allah da ya tashi nuna mu'jizan manzon Allah sai ya ce to shi kuma wannan mutumin shi Ali Nuhun nan bari a bashi shugabancin ƙasa ga baki ɗaya ko? Aka ce an bashi na ƙasa gaba ɗaya. Duk da ba wai mun ce abin da yake yi din ba abin da mu yake gaban mu ba ne, amma dai akwai ibra ne a ciki. Shi kuma wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, sai gashi ya gudu yana Nijar ne ko yana ina ne, har yau bai isa ya shigo Najeriya ba. Wallahi da zai kira sunan Shehu Ibrahim daga inda yake yana Shehu Ibrahim ka taimake ni. A manzo Allah ne ce ba a hadisin At-Tabarani, in kun shiga masifa ku rinka cewa a'inuna ibadallah, a'inuna ibadallah, ku rinka faɗa bayin Allah ku taimake mu bayin. Akwai bawan Allah da ya kai shehu ne bayan annabawa da sahabbai? A'a, kai ta kiran sunan Shehu Ibrahim kana cewa ya taimake ka, wallahi zai dawo har cikin Bauchi, har Dutsen Tanshi ya zauna, ba abin da zai same shi. Zai zo ya zauna. Ka ce baka neman taimakon manzon Allah, an kai ka kotu ka nemi lauya. Me kake nufi? Lauyan ya fi manzon Allah? Ya kamata a ce mutane sun gane wannan. Saboda haka kar ka yadda a rena maka hankali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba ta da alaka da abun da ya shafi neman taimakon manzon Allah. Kowanne karatu yana da mahallinsa. Kowanne karatu yana da mahallinsa. Idan ka je makaranta ka samu ana koyar da hadisi, sai ka je ka ɗauko wani abu wanda ba ya da alaƙa da hadisi ka kawo, malamai sai su ce maka a'a, mu ba wannan maudu'in muke karantarwa ba. Ka shigo da abu inda ba mahallinsa ba. Idan ka je ka samu suna koyar da turanci, sai ka je ka ɗauko larabci ka kawo, sai su ce maka a'a, mu ba shi muke koyarwa ba. Saboda haka da ake maganan ba da taimako na manzon Allah, wannan wani subject ne daban. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tana magana ne akan wani abu daban. Wai in ba jahilci ba, iyyaka na'budu wa iyyaka, wai Fatiha kam ba bawa ba ne yake magana tsakanin shi da ubangijinsa? Manzon Allah ne ya faɗi haka, ya ce Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, fa nisfu hali wa nisfu hali abdi, au kama qala sallallahu alaihi wasallama. Yace na raba sallah guda biyu, inji Allah. Yace sallah na raba ta sau gida biyu, rabi nawa ne, rabi kuma na bawana ne. Idan bawana ya tashi ya miƙe ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji.
Sai ya ce bawa na ya gode mini. In ya ce Ar-Rahman Rahim, Ubangiji sai ya ce bawa na ya majjada ni. In ya ce Maliki Yawmiddin, Ubangiji ya ce bawa na ya yi takdisi na. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to yanzu ya so magana da Allah. Iyyaka, yanzu babu komai tsakanin shi da Allah. Yanzu ya iso wannan hadaran, almusalli yunaji rabbahu, yanzu ya riga ya iso wajen, yanzu magana yake yi shi da Allah, yana magana ne da Allah, ya zubar da komai. In ya ce Allah gare ka muke bauta, iyyaka na'budu, Allah kai ne nake bauta da kai nake bautawa. Yanzu Allah da kai nake, kai nake bautawa. Wa iyyaka nasta'in, Allah kuma kai nake neman taimakonka ka karɓi wannan, ina neman taimakonka ka karɓi wannan bautar. Ba wai ina neman taimakonka ba na neman taimakon manzo Allah ba, a'a, kai nake bautawa Allah, kuma ina neman taimakonka ka karɓi wannan bautan. Domin akwai jahilan da wai za a ga mutum ya ma comment a Facebook, wani ma ya taba ce min wai ni kafiri ne saboda na ce ina neman taimakon manzo Allah, wai ya dawo min wai iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Saboda haka kar mutum ya zo ya ruɗe ka da wannan abu. Kai ne baka gaya wa Allah, Allah kai nake bautawa Allah, sannan kuma Allah kai nake neman taimako, Allah ina neman taimakonka ka karɓi wannan bautattawa. To menene alaƙa ta da neman taimakon manzo Allah in ba neman cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyayya? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ko a cikin zuci zuci kake jin cewa akwai wai wani mataki wanda bai iso ba na cika da ƙasaita da martaba, wallahi kana yaudaran kanka, kuma kana da matsala ƙatotuwa ma kuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala babu abun da bai masa ba. Shi yasa kullum nake yawan karanta a baitin nan na Annabahani da yake cewa, yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa nurukal kullu wal wara ajza'un ya nabiyyan min jundihil anbiya'u. Yake cewa ya manzon Allah, dukkanin wani haske, in dai haske ne wannan, kai ne aka tattara aka baka shi duka. Sauran haske da aka bawa talikai ga baki ɗaya, wani ɗosane ne, wani yanki ne aka yanko daga cikin haskenka aka ɗan musu. Kowanne haske ka gani a duniya, in ma hasken sola, in na NEPA, in na mai, hatta hasken idon muminai, hasken ido na halittu da suke gani, wannan duka hasken yana daga cikin hasken da aka ɗosano na manzon Allah sallallahu alaihi aka ɗan musu, aka bawa kaunu gaba ɗaya. Yace kuma ya nabiyan min jundihi anbiya'u, ya annabin da daga cikin annabawa ake samun wato komando, me zan cewa aljundu, ba ayari nake so in ce ba, me ake gaya wa runduna, wanda shi annabawa ma rundunansa ne. Annabawa suna gurin su zama sahabbansa. Gashi na shehu yana gaya mana tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu. Ko Annabi Musa yana neman don Allah ai haƙuri ya Ubangiji, maganan annabcin nan a karɓe shi, ni ina so in zama sahabi. So yake ya zama ko Abubakar ko Sayyidina Umaru ko Sayyidina Usmanu ko Imamu Ali. Allah ya ce Musa fa kuma ta tuka kuma min shakir, shine kawai abin da za ya ci gaba da cewa har ya iso inda yake cewa ya manzon Allah justa qadran fama amamaka kalkun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Shikenan ya gama. Yake cewa ya manzon Allah, in dai maganan kadari ne ga baki ɗaya dukkanin wata girma ka tattara ta gaba ɗaya, gaba ɗaya ka tattara ta. Yace sauran, yace Allah ne kadai a gabanka, sauran ta halittu duk suna bayanka. Ma'ana dai a nan yana gaya maka cewa shi ma manzon Allah, Allah ne kadai gaba da shi. In Ce maka waye manzon Allah, sai ka ce wai wanda daga Allah sai shi ɗin nan. An gane karatun ai? Wai wanda daga Allah sai shi, ma'ana wanda daga Allah to babu wani kuma sai shi. To wai wannan ne ake gaya maka wai ka kai shi matsayin da bai kai ba. Wannan ne ake gaya maka wai mutum ne kamar kowa. Wai wannan ne ake gaya maka wai kar ka nemi taimakonsa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa kisalul ma'ali, yana cewa dukkanin wata kasla ta ɗaukaka ta girma ga baki ɗaya wanda aka keɓance sauran annabawa da su, yake cewa manzon Allah gaba ɗaya an tattara maka su an baka. Dukkanin wani abu da aka ba wa wani annabi na girma, to shi manzon Allah an tattara mai an bashi kuma aka daɗa mai da nashi. An bashi kuma aka daɗa mai da nashi. Saboda haka mu abin da za mu ce, mu kullum sai mu ƙara gode wa Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya zo ya nuna mana waye manzon Allah, ya koya mana soyayyar manzon Allah. Kuma kasancewar Shehu radiyallahu a cikinmu ya ja mu dai mu baka isa ka raba mu da manzon Allah ba. Babu wanda ya isa ya raba mu da manzon Allah, ko babu wanda ya isa ya zo ya ce zai koya mana bin manzon Allah. Domin duk bin manzon Allah ka ba kai Shehu Ibrahim ba, duk bin sunnar ka ta manzon Allah ba kai Shehu Ibrahim ba. Dalili kuma shine nan a banan nan ake ƙoƙarin yin muƙabala a ɓangaren munkirai, ɓangarorin su guda biyun nan. Wasu suka ce a yi sallah ana riƙe ƙirji shine sunna, wasu suka ce a yi sallah ana sake hannu shine sunna. Mu kuma tun shekara sama da 50 Shehu Ibrahim ya rubuta mana littafi a wajen, ya gama mana wajen. Har ma a cikin diwani a wani waje yana cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan nasumu kaza nagafo sabila su mai da'i. Har ma yana cewa to mu dai kam in dai magana sallah ce, ba manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ba, to ga mu nan mu ne za mu yi kablu. Duk wanda kaga yana sallah yana riƙe ƙirji a Najeriya, Shehu Ibrahim ne ya koya mai, ko shi ya kawo wahabiyanci, Shehu Ibrahim ne ya koya mai. Sannan wanda suke ƙoƙarin tabbatar da cewa sai an riƙe ƙirjin, tsaban ba su da karatu, sun kasa gano hadisan da za su kare kansu, sai suka je suka ɗauko Raf'ul Malam na Shehu Ibrahim, suna cewa sun laɓe ga sabara za su halbi barewa ko eh wallahi tallahi nan in ya yi gaskiya, eh nan kaza kaza, bari zan karanta muku kuji. Kuma dabara ce, ba su da ilimin gano hujjojin da za su kare abun da suke kai, sai sun hada da ilimin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi yasa shi Shehu radiyallahu anhu ko ba ka son shi sai ka ci alheri shi. To mu ba za ka koya mana bin sunna ba. Shehu yana gaya mana, yana cewa a yana su kallul hadla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dar jadda bara'i Muhammadu khairul alamin Muhammadu rasulun aminu zu sanan wa sana'i. A ƙarshe yana cewa alaikum bi hablillahi lil abdi wafiqan fa naju yunawi dhikra naju shaqa'i. Shikenan mu da Shehu ya gaya mana wannan, mu da zaka zo ka ce mana sunna sunna ba mu muna ga sunna. Ha, ina ga mutane ba san Shehu ba ne. Wanda kanta in an bi usulubin ka ga baki ɗaya da da'awarka da abubuwan da kake son ka isar wa mutane. Wai na ga wai wani wai yana tattaunawa da wasu matasa wai a TikTok a irin live ɗin nan, wai sai yana ce musu wai addinin Tijjaniya daban, wai addinin Musulunci daban. Eh, to amma wuta ya sha a fejin Sarki Zaki, sai ya zo yana wannan bayani. Ai mu ma da muka yi wannan karatu ba wai mun ce wahabiyanci addinin su daban ba ne, cewa muka yi a cikin maganganun da Young Sheikh ya faɗa, ya ce Wa'tasimu bi hablillahi jami'an a gaban su khalifa. Mu ba mun ce ya faɗi ƙarya ba ne, cewa muka yi ba mu za a jawa ayan ba, ya jawo ta ne a wajen sadatu, wanda kuma ba su za a jawo ba, domin ai daman 'yan ɗariƙa suna nan, zuwa aka yi aka same su. To wa'yanda suka zo suka samu 'yan ɗariƙa suka ware addinin su daban, su za a je wajen wa'azin su na ƙasa a ja musu wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ba mu ba. Mu da ba ai muna nan kan mu haɗe, ko ba haka bane jama'a? 'Yan ɗariƙa ba su aka sama ba dama?
Mu aka samu.
Mu aka zo aka sama a ƙasanmu, muna addinin mu subanci, ash'ari, ash'ariyanci, mazhabar malikiya. Aka zo aka ce malik, in ka duba za ga Albanin Zaria ya faɗi wata magana, ya ce idan suna da mutunci, in ji shi, ba za su yi magana akan rabuwan kan al'umma ba, domin su ne suka fara zuwa suka raba kwata, suka raba masallaci, suka ce ba za a ci yankan wane ba, ba za a ci yankan wane ba. To kaga tun daga cikin gida an samu hujja. So saboda haka abun la'akari a nan, wannan ayan tana jan gezarta ce a kansu. Su kuma wa'yansu matasanmu na Tijjaniya da ba su da ganewa, ana nan ana mana gazwul fikri, amma sun kasa ganewa. Wai sai suka hau fahimtar cewa wai an yi mai hasada. Wai dan Allah, idan ɗa ya yi laifi babansa ya hukunta sa, ya mai hasada? To mene ne abun hasada a nan? Sannan sai muka ce maganan da ya ce wai usul namu ɗaya da na Izala, muka ce ba ɗaya ba ne. Su usul nasu shine Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya shine usul nasu, sai Ibnu Al-Qayyim Al-Jawziyya, sai ɗan Abdul Wahab, wanda ɗan uwansa Sulaimanu ya ce ba musulmi bane. Kaga kuma shaida, ana samun shaidan cikin gida tana da ƙarfi sosai, ko? Shaidan cikin gida tana ɗan da ƙarfi.
Kwari ma.
To usul naku Ibnu Taymiyya ne, mu kuma usul namu manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk hukuncin da muka ɗauko yana isowa ne ya tsaya zuwa ga manzan Allah. Ku kuma ƙala Shaikul Islami. Yaushe ya zama Shaikul Islami? Mutumin da ba a samu tabbacin, shekara nawa muna neman a yi muƙabala da mu, a zo a tabbatar mana musuluncinsa, an gagara.
Ba zai yi ba.
Ibnu Hajar al-Asqalani, an san Ibnu Hajar ai, wanda ya yi sharhin Sahihul Bukhari, mawallafin Fathul Bari. Kullum ina faɗa, in kana son ka tabbatar da cewa ka kai Ibnu Hajar al-Asqalani, to ka je ka wallafa littafi kamar Fathul Bari, kuma duniyan ilimi ta sallama mai, babu mai ja a kai. Shi da kansa da ya zo kan batun Ibnu Taymiyya ya ce to matsayinsa ne kam shine wa annal ulama nasabuhu ila nifaqi. Ya ce malamai dai na zamaninsa wanda suka san sa, suka san mashigan shi da mafitansa, suka san waye ne shi, sun ce munafiki ne.
Sha.
Innal munafiqina kuma fa fi darkil asfali minan nari, kuma lakazibun din duka haka ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Munafiki makaryaci ne, inji Allah. Saboda haka kan da usul naka yake karewa yantahi ila Ibnu Taymiyya, sai a zo a ce mini ni ɗan ɗariƙa mai bin koyarwar manzan Allah, koyarwar Allah da manzan Allah, a ce wai usul nawa ɗaya ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban rena 'ya'yan gidan manzan Allah ba, ban ƙi Sayyidina Ali ba, ban ƙi Sayyida Fadimatu Zahra ba, ina ganin girman su, ina kambaba su, ina son su a cikin zuciyata. Sannan wai ka zo ka ce min wai ɗaya nake da wanda yake ganin su ba a bakin komai suke ba, da wanda ma yake ƙarya ne, babu su a yanzu, ba sharifai, ya mai da manzan. In ka ce babu su a sharifai, ka gasganta zagin da su Abu Jahal suka wa manzan Allah fa, suka gaya mishi wata mummunan kalma.
Saboda 'ya'yan shi suna rasuwa a wannan lokacin, ko suka gaya manzo Allah mummunan kalma wanda ba ta da daɗin faɗa. Ka ce wai babu iyalan manzon Allah, ka yarda zuri'ar kowa tana wanzuwa, he ta manzon Allah ce babu ita? Sannan kuma dan kare na ni ka ce in bi ka, ko kuma ka ce wai in yarda kai masoyin Allah ne?
Wane shi?
A ni kan ba zai yarda da wannan. Eh, yawwa, wanda ya ce fa ya yadda, har yau ya yadda akwai zuri'an Annabi Adamu, ya yadda akwai zuri'an Annabi wannan Nuhu, ya yadda akwai zuri'an magabata da yawa, amma wai zuri'ar manzon Allah babu ita. To me ta ma Allah da ya kashe ta? Eh, ko ka yi tsammanin kisan da aka yi ta musu a baya sun ƙare? Za su ƙare. Saboda haka akwai su, mun san su, muna son su, muna son su har a cikin zuciyarmu, kuma muna bin su, kuma muna tawassuli da su. Idan ka kalli hadisan da na kawo mana guda biyu na Sayyidina Umaru, za ka gano cewa dukkanin abin da aka danganta shi da manzon Allah, ko da babu tabbacin cewa da gaske yana dangane da manzon Allah, to ya cancanci kaso shi. Wani sufi yana cewa wai da ake cewa hadisi ba'ifi, sai ke cewa kai, shi wallahi ba zai iya cewa hadisi ba'ifi ba. Ya ce to ai an danganta shi da manzon Allah, to ni girman da nake gani na manzon Allah ba zan iya gaya wa abun da ke da alaka da manzon Allah ko da ba gaskiya ba ne da'ifi, ba zan iya ba. Ya ce wallahi ba zai iya ba. Saboda haka dole ne, kamar yadda muka faɗa a farko, a wajen maulidi a nan ne ake koya mutane ladabi a manzon Allah, a nan ne ake gaya wa mutane manzon Allah ba abun wasa ba ne, a nan ne ake gaya wa mutane su so manzon Allah, a nan ne yara ƙanana suke fahimtar darajar manzon Allah. To da aka gane wannan, aka gane nan ne babbar jami'ar koyar da soyayyar manzon Allah, sai maƙiya manzon Allah suka ce to ba su bari mu yaƙi jami'ar. Shi kuma Allah daga cikin, saboda ya ƙara nuna mu'jiza ta manzon Allah, sai ya ce bar su. Ba da sai a watan maulidi Rabiul Awwal ake maulidi ba, ya ce to da yanzu duk shekara a rinka maulidi. Wannan bakin cikin da suke kwana da shi a Rabiul Awwal, to sai ya zama shekara kawai. Eh, saboda haka in kaga masu kin maulidi ya kace musu to mutu bi gaisi ku. Ya muke da time?
9 da minti 5.
Saboda haka abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah mana gafaran shi. Wa ma ubari'u nafsi innani basharun. Za mu taƙaita a nan inda mai tambaya yayi, in babu kuma sai mu yi addu'a, sauran shu'ara'u su ci gaba da program nasu har garin Allah ya waye.
Akwai mai tambaya? Ko kuma na To Allah ya saka da alkhairi ya karmaka Allah, muna godiya. Kan dai ka gaji, insha Allah za mu ƙara baka abun magana saboda kai mana addu'a. Da akwai kuma manya-manyan sha'iranmu, su ma za mu ba su ɗora daga inda aka tsaya. Duk wani mai buƙata ta alkhairi, muna fatan zai sanya buƙatar su, za mu ba wa Malam Suleiman Ashir Basulu zai ma addu'a. Ayi wa Annabi salati sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a karanta kul huwallahu, a karanta alam nashrah da idza jaa, a karanta Fatiha da salatul fati, ko a sanya buƙatar sana alkhairi.
اللهم إنا نسألك يا الله يا دافع يا كافي أن تقي عنا شر جميع المسلمين ولا تجعل يا الله يا دافع يا كافي لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وبسر قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kai da buƙata, kai da buƙata.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.